Babu ɗalibar da muka yadda a matsayinta na ɗaliba ta je ta kama gidan haya ko ɗakin haya a cikin gari. Kowace ɗalibar Al'istiƙama, wanda yanzu sun doshi 1000 ɗalibai mata, dukkaninsu hostel ɗinsu na nan a cikin farfajiyar jami'a. Kuma babu wata ɗalibarmu in banda 'yan cikin garin Sumaila waɗanda iyayensu suna da gidajen iyayensu a cikin garin Sumaila, in banda su babu ɗalibar da muka yadda a matsayinta na ɗaliba ta je ta kama gidan haya ko ɗakin haya a cikin gari. Kowace ɗalibar Al'istiƙama, wanda yanzu sun doshi 1000 ɗalibai mata, dukkaninsu hostel ɗinsu na nan a cikin farfajiyar jami'a. Kuma daga ƙarfe 6 yayi na yamma dole kowace ɗaliba ta koma hostel. Ba mu yadda mu ga ɗaliba tana yawo bayan ƙarfe 6 na yamma a cikin farfajiyar jami'a ba, sai wacce lalura ta fito da ita, ko za ta je clinic ko kuma wata lalura ta daban. Mun himmatu akan wannan saboda gamsuwa da muka yi cewa waɗannan ɗalibai namu ba horo na ilimi kawai muke ba su dangane da samun ƙwarewa a fannonin da suke karantawa don su je su zama ƙwararrun nurses ko ƙwararrun medical scientists ko ƙwararrun economists ko ƙwararrun political scientists kawai muke horar da su ba. Muna horar da su ne saboda imani da muka yi cewa ba ayyukan ƙwarewa, wato ainihin misali akan professions ɗinsu kawai za su je su gabatar da al'umma ba, amma su uwaye ne, su ne za su tarbiyyantar da yara da 'ya'yan al'ummanmu nan gaba. Babu ɗalibar da muka yadda a matsayinta na ɗaliba ta je ta kama gidan haya ko ɗakin haya a cikin gari. Kowace ɗalibar Al'istiƙama, wanda yanzu sun doshi 1000 ɗalibai mata, dukkaninsu hostel ɗinsu na nan a cikin farfajiyar jami'a. Kuma babu wata ɗalibarmu in banda 'yan cikin garin Sumaila waɗanda iyayensu suna da gidajen iyayensu a cikin garin Sumaila, in banda su babu ɗalibar da muka yadda a matsayinta na ɗaliba ta je ta kama gidan haya ko ɗakin haya a cikin gari. Kowace ɗalibar Al'istiƙama, wanda yanzu sun doshi 1000 ɗalibai mata, dukkaninsu hostel ɗinsu na nan a cikin farfajiyar jami'a. Kuma daga ƙarfe 6 yayi na yamma dole kowace ɗaliba ta koma hostel. Ba mu yadda mu ga ɗaliba tana yawo bayan ƙarfe 6 na yamma a cikin farfajiyar jami'a ba, sai wacce lalura ta fito da ita, ko za ta je clinic ko kuma wata lalura ta daban. Mun himmatu akan wannan saboda gamsuwa da muka yi cewa waɗannan ɗalibai namu ba horo na ilimi kawai muke ba su dangane da samun ƙwarewa a fannonin da suke karantawa don su je su zama ƙwararrun nurses ko ƙwararrun medical scientists ko ƙwararrun economists ko ƙwararrun political scientists kawai muke horar da su ba. Muna horar da su ne saboda imani da muka yi cewa ba ayyukan ƙwarewa, wato ainihin misali akan professions ɗinsu kawai za su je su gabatar da al'umma ba.
Amma su uwaye ne, su ne za su tarbiyyantar da yara da 'ya'yan al'ummanmu nan gaba.